Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Naku Abdulhadi Abdu Dan Asali Maradi, ina muku fatan alkhairi, barakallahu fi, alhamdulillah. To, godiya ta tabbata ga sarki Allah. Shi yasa a kullum muke cewa wallahi mu dinga gode ma Allah subhanahu wata'ala. Kuma da sannu sannu munafukan Nijar sai Allah ya bayyana su ɗai bayan ɗaya. Dan ita duk yanda za ka yi ka hito ka dawwama al'amarinka ga Allah subhanahu wata'ala, to Allah ba zai sa ka ji kunya ba. Maƙiya Nijar na waje da na gida sai Allah ya bayyana mana su. Waɗanda ke tare da wannan mulkin ma suke mai zagon ƙasa, ko cikin mulkin kake, da yarda Allah sai Allah ya bayyana ka. In kuma horar hula ne kana kaza kaza, da yarda Allah su ɓuta baki insha Allahu, in dai ba tsakaninka da Allah ba kake yi, to Allah zai tuna ma asiri, ka gayi abin da Allah zai tuna ma asiri, kuma bayananka su tai, kuma lokacin ka ya ƙare. In dai kai ɗan Nijar ne kana ƙiyayya ga wa'anga bayan Allah, da yarda Allah sai Allah ya bayyana ma, ya tuna ma asiri. In kuma kana shiryawa, kana da rabo, Allah shiryar da kai. Yanzu kun ga a gurguje mun sha gayi ga bayan Allah 'yan Libya waɗanda ake zalunta da rana, sahiya da yammaci. Mutanen Libya ana cutar su. Ambasadi kowa an yi kwanakin baya, bawan Allah yaron nan mikiya ya yi bayani, daga ya hito yana gayin gaskiya suka kama shi. 'Yan kamasho na jirgi da sauransu. Yau an waye gari bayyana take, kowa ya gani. Dattijan arziki mai daraja mai albarka, shugaban ƙasa, da shi da tawagarshi sun yi shawara, sun ba da jirgi a bayanai wanda ke hitarwa da cewa a rubuta 'yan ƙasa masu son su zo gida za a kawo. Kenan ba ma harka kuɗi ba ce yanzu, da yake ba harkar gaskiya ba ce. Kaga Allah ya tona asirinsu. Kadiba darajar drapeau na ƙasa, karta ko consulat tana ɗauke da drapeau, wai a waye gari wai a ce wai ambassade wai ta zubdo, wai ƙasa ta zubda consulat da takardun mutane. Bayan Allah da suka je suka ba da takardunsu a rubuta su a yi wani abu. To ai ko takardun sun yi périmé, sun ƙare, ma'ana takardun sun ƙare, darajar ta ƙare, ba a zudo su ko dalilin drapeau da ke ciki. Amma yau gashi nan bayanai sun yaɗa gari tun jiya kun zubdo takardu. Wannan wani irin wulaƙanci ne da cin mutunci? Wani irin itila'i ne kuke son ku sa mutane? To wallahi da sannu sannu Allah zai tona muku asiri. Duk inda ambassade take ta ƙasashen duniya ta Nijar, Allah zai tona muku asiri da sannu sannu. Allah zai tona muku asiri saboda kuna ƙiyayya da wanga mulki na Baba Cani da shi da tawagashi. Kuma masu ƙeta da baƙin ciki na cikin gida, waɗanda alkhairi ke sabka ba su yaɗawa, amma inda sharri yake da baƙin ciki nan suke yaɗawa. Yau ga nasarar da aka samu, ku diba ku gani. Kan harkar ta'addanci ana maganinsu, abinci ana yin komi ana yi, amma ba kajin suna yaɗawa saboda shi abu ne wanda Allah ke so. Amma in sharri ne da baƙin ciki da ƙeta, sun iya su yaɗa. Mai kowa matasa duniya, mai kowa mutane matasa duniya. Amma yau a waye gari 'yan ƙasar ku 'yan Nijar suna cikin itila'i da bala'i, da Algeria da Libi ana kashin su, ana masu baƙin ciki, amma ba ku tsaya ku yaɗa ku ce gashi. Yanzu wanga abin da ke faruwa ƙasar Libya, babu wani wanda ya hito, maƙiya masu ƙeta da baƙin ciki 'yan Nijar, babu wanda ya zo yana défendre ɗin bayan Allah 'yan Nijar tun daga nan Cote d'Ivoire inda muke zuwa ko ina. Ba ka jin waɗanda ke ba, surtout mu nan Cote d'Ivoire, ba ka jin wani wanda za a hitarwa ya zo na abin da aka bai dace ba. To mu ma tana nan, ambassade ta garin ga ta Cote d'Ivoire tana nan zuwa gare mu. Insha Allah za a kawo mana ambassade na ƙwarai wanda da kai wulakanci ga mulki Allah zai mana maganin ku. Haka Libi, wallahi Babu Abdurrahman Tchiani, ka tashi tsaye haikan da naƙan, ka rarrage su gaba ɗaya wa'annan ambassade na Libya, ka kawo mutanen ƙwarai masu shari'a da adalci. Wallahi kai in ba haka kai ba, wallahi ba ta hita. Yan uwanmu wanda ke Libi kullun cikin ittila'i da bala'i, kullun kira miki ku taimaka musu. Amma haka ji mutum ya zo wai duk ambassade ta duniya ba mai aiki kamar ta Libi. Aikin mi? Yau gashi ta bayyana. Addu'o'in bayan Allah ne ke aiki.
Ku diba ku ga wulaƙancin da suka ma takardu, hoton ɗauke da tutar ƙasar Nijar ku zubda. Wani irin cin mutunci wallahi. Baba Abdurrahman Tchiani, ka zubda ambassade ɗin nan gaba ɗaya, ni na sha gai. Ka kawo hazaƙai ko soji ambassade na Libi na ƙwarai wanda duk wanda doka ta hukunta shi. Da haka zan tsaya daga nan. Allah taimaki CNSP, Allah taimaki wannan mulki mai adalci, kuma Allah ya tsare mana ku 'yan ƙasar Libya da na sassa duniya. Muna muku fatan alkhairi, Allah kare ƙasarmu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Naku Abdulhadi Abdu Dan Asali Maradi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasar Nijar, musamman mazaunan Libi. Ina yi ma kowa fatan alkhairi da fatar kowa yana lafiya. Kuma insha Allah, zai yi yaro guda biyu da Hausa da kuma Buzanci akan carte consulaire wadda kuke gani nan gaba. Masha Allah. Kuna tare da Abdullah Mahmud, wanda aka fi sani da Abdullah Thomas, président na Anamodin Niger, Fédération Régionale. Mun ga an fiddo takardun al'umma waje, sai ake kawar kowa yana dibin takardar shi, domin nan ba mu san ko me yasa ba. Daga farko dai, wanda ya karɓi takardu kowa ya san shi, kuma ya ce zai nuna adalci ga wannan tafiya da karɓar takardun da yi. Zai yi magana da mahukunta na ƙasar Nijar wanda ke ofishin jakadancin ƙasa. Domin idan tabbas mutanen za a rubuta su, zai kira kowane mutum domin ya karɓi kowace lamba daga yanayin takardun da ya amsa, da ya amsa takardar mutum sai ya amshi lambar shi. To kuma daga baya sai muka ga takardun daidai bayan su fara inda ake sai da abinci an ajiye su, kowa ya sa hannun shi. To, kira ne wanda za mu yi ga waɗanda suke riƙe da wannan takardu, an faux conseiller ne saura daga cikinsu. Takardu ne na al'umma ne, al'umma kuma su suka zo a rubuta su, sai hakan bata kasance ba. Abin da muke so ga wanda ya karɓi takardu, shi ya fito yin mutane bayani bisa yadda lamarin yake. Wa'ansu suka ce an zub da takardu waje, kowa yana dibin tashi. Wani ma ya ce tabbat zai duba wa'anda ya sani ya biya musu da takardunsu. Haka nan na ji ko wannan maganar, kuma yanzu haka idan ka saurara da kyau za ka ji ya gai. Abin da muke so ga wanda ya karɓi takardu shine, idan jirgi ba zai samu ba, wanda al'umma ran nan aka kira su suka yi dandazo tsakaninsu da wuraren ayyukansu da ofishin jakadancin Nijar. To idan babu tafiya, ya kira kowa ya ba shi takardar shi, kuma ya gaya mai menene matsalar rashin tafiyar shi. Tunda abu ne wanda gaskiya fi sabilillahi akwai wa'ansu abubuwa wanda ya kamata mu ringa rage su mu an Nijar. Yau mun mai da ofishin jakadancin mu kawar hilin balo, saboda duk wanda ya taso zai yi magana ya ɓata, wa'ansu su gyara. Mu abin da muke so ga an ƙasar Nijar, dan Allah dan Annabi, tsakanin an faux conseiller, tsakanin an gwagwarmaya wa'anda suke magana bisa panel na TikTok, to da Allah da Annabi mu ringa darajanta ofishin jakadancin mu na Nijar. Kuma wannan matsaltsalu matsaltsalu ne wanda ya kamata wakilin ƙasa wanda ƙasa ta turo shi ma ya hito ya ja kunnuwa waɗanda suke haka nan, domin me a zamana lafiya. Mu akwai wa'ansu lokuta da dama wanda akwai wa'ansu abubuwan da an daina yin su, ba mu san ko me yasa ba. Daga farko akwai ƙungiya ta Faux Conseiller wadda kwanakin baya ta tar da mutane gaba ɗaya, ta yi wani réunion suka jima rana wata yau Juma'a. An karɓi wa'ansu kuɗaɗe har aka lissafa su suka fito kusan alaf 11 wa'anda za a ba an kwaso domin halin da suke ciki na taimako ne wannan abun da al'umma suka yi. An samu wa'annan kuɗaɗe tsakanin jihohi na Trablus, ko in ce jihohi na Libi. Su Masarata, su Sabha, su Zallaita, su duk wa'ansu wurare da su Sabrata, su Sorman, Zawiya, da kuma wa'ansu wurare duka wa'anda suka kasance akwai 'yan Nijar wa'anda suka yi niyya suka taimaka. Kenan wannan abin farko ya ɗauko hayya har zuwa suke wurin ziyara suna ba da wa'annan abubuwa, amma muka ga wannan abu ya tsaya. Kuma har yau alhamdulillah ba su kasa ba, an faux conseiller suka fito Suka yi wannan kira. To, abin da muke so gare su, tunda sun iya yin kira ga 'yan Nijar su saurare su, me yasa kuma matsalolin al'umma na ƙasar Nijar suka yawaita ofishin jakadancin Nijar, alhalin kuma Haut Conseil tahiya ce wadda ta wakilci talakawa? Kuma akwai waɗansu abubuwa waɗanda har yau Haut Conseil muna buƙatar dan Allah dan Annabi ta yi réunion da ofishin jakadanci na Nijar. Président na Haut Conseil, kira muke gare shi ya zauna da affaires sociales wanda ya zo domin an ƙasa. Duk bayanin da suka tattauna sai shi hito shi ma mutane bayani bisa abubuwan da suka ta faruwa. Kenan da haka wannan kira ne ga an Haut Conseil, kira ne ga kuma wakilanmu na Nijar. Saboda lokacin gaskiya da Abdulaziz yake wakilcin safaran Nijar, akwai wa'ansu abubuwa da muka ga tsari ya ɗauko hayya, kuma tsari ya taho bisa abin da gaskiya fi sabilillahi ɗan adam zai fahimta. Amma sai muka ga wa'annan.
Wannan abu da aka yi bai dace ba ko guda. Kina radda mutane suka taru ambassade, wasu mutane daga ciki sun kai ta amsa takardun mutane, sun kai ta amsa carte consulaire CC na mutane, suna cewa za su rubuta mutane, mutane da dama. Wannan babban kuskure ne. Kuma yanzu farfini sai aka watso takardun 'yan Nijar nan bayan ambassade, ba ma cikin ambassade ba, baya inda wani mai sai da abinci na an ka watso takardun mutane, wai ana dibi wanda ga so ya zo ya dibi tashi. Har na ga in kun ji wani mutum ne dai daga ciki yana cewa bari shi diddiba mu mutanen da ya sani. To wannan babban kuskure ne. Na farko, idan hukunci za a yi, a yi ma waɗanda sun ka amso takardun mutane, a yi musu hukunci. Idan an kai musu hukunci, sai ambassade ta riƙe waɗannan takardu inda suke, tunda akwai attaché de police, su aje wannan takardu can inda suke. Wannan mutane waɗanda suka amshi takardun mutane, sai a ce duk wanda ya sai ya amshi takardun mutane, ba gangame su za a yi haka a zo a zube su ba. Wannan walakanci ne. Na farko, an yi ma takardun Nijar walakanci. Na biyu, an yi ma safara walakanci. Na uku, an ɗauki takardar Nijar ba ta da wani inganci. Kamata yi wanda suka amshi takardun mutane, tunda an san su, a sa su, su za su yin kiran mutanen da suka amshi takardunsu, su yi bidiyo su ce wanda ya sai ya ba mu takarda, ya zo ya amshi takardar shi. Idan ka zo amsa takarda, sai a tambaye ka a ce mi sunanka? Sunana kaza. Sai a dibi takardar shi a bashi abin shi ya tahe shi. An sha kama kwanan baya, sai da aka kama bagwara 'yan Najeriya, bagwara ko Hausa bata iya ba, da CC ta Nijar, carte consulaire. Kenan wannan gaskiya kiran da muke yi, wannan takardu tun da ma yanzu haka suna nan wannan wuri, to dan Allah muna kira a maida su cikin ambassade. Idan an ka maida su cikin ambassade, a sa su a aje su wuri guda, a yi sanarwa mutanen da suka ba da takardunsu ga waɗansu mutanen da suka ba, to wannan mutane a tilasta musu ba kowa takardar shi N na N, ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma a yi musu hukunci, me yasa suka amshi takardun mutane? Me yasa suka amshi takardun mutane suka tayi har suka zube su haka, suka yi mu takardu walakanci? Wannan walakanci ne. Kuma an walakantar da ma takardar ɗan Nijar, an walakanta ta. Tana ɗauke da drapeau na Nijar. Drapeau Nijar muna alfahari da shi. Muna alfahari da drapeau Nijar. Yanzu su waɗanga masu cinta takardun ɗin, in suka cinci takardun suka zo suka ba wasu mutane can waɗanda ma ba nasu ne ba, shin ta ba ai hasara ba? Sannan kuma ne a kira ga 'yan Nijar, da Allah mu zan wayayyi, mu zan masu hankali. Ba ka zuwa ka zo wani mai ce maka kawo min takarda ka bashi, bai dace ba. Ran nan ma abin da ku kuka yi 'yan Nijar, mun yi ayi abin da bai dace ba. Ayi abin da bai dace, bai kamata ba. Mutumin ba ma'aikacin ambassade ba, ba wani umarni an ka bashi da cewa shi amshi takardu ba, sai ku amshi takardun 'yan Nijar kuma ku zo ku yi musu walakanci hakan ga. To wallahi idan ba a ɗauki doka akan wannan abu ba, to abin da zai faruwa akan gaba sai ya yi wannan. Kenan duk wanda ya taka doka, doka ta hau shi, wannan shine ya kamata. Takardu, ko amshi takardun mutane, ku kirai su ɗaya bayan ɗaya, kowane ya zo ya amshi takardar shi. Tunda yawanci akwai waɗanda suka amshi takardun, suka amshi lambobin mutane. Kuka amshi lambobin duk wanda ya baku takarda, sai da ya baku abun, ya baku lamba tai. To me yasa ba za ku kirai su ba, ku yi bidiyo su zo su amshi takardunsu? Sai ku wace takardun mutane bayan ambassade. Wallahi wannan babban walakanci ne.
'Yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo har shi zo ko ina. Ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.